Su shiga ɓangarori na Najeriya su je su evangelism, su yaɗa saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba wanda ya hana su. Ba wanda ya hana musulmi su je su ainihin wato zaunar da wani malami a cikin wasu mutane, yana karantar da mutanen nan addini, yana faɗakar da su. Fiye da shekara 50 da ta wuce akwai arniya kafira, mutuniyar ƙasar Italiya, mana baturiya ce, mutuniyar ƙasar Italiya. Tana zaune tun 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 tuni har ta tsufa, ta ji Fulatanci gar a jihar Taraba, wato tsohuwar jihar Gongola. Tana yada addinin Christianity a tsakanin Fulani da ke rigage. Tun ana samun ita kadai ce har aka waye gari yanzu ana samun reverend fathers da pastors daga cikin Fulani. Sai ka ji Reverend Julde, Pastor Ja'e. Me yasa? Ga su nan a yankinmu nan ƙasar Ikara, ga su nan a Gubuci, ga su nan a yankin Kano, ga su nan a Potiskum, ga su nan a ko'ina. Me yasa? Wannan ya faru ne saboda ainihin taqa'usu du'a. Masu da'awa sun koma sun yi zamansu. Idan nagari ya zauna sai ɗan banza ya miƙe. Yaushe har Bature ya samu damar ya tsallako daga Ingila ya zo ya shiga cikin waɗannan Hausawa da ke Gubuci da waɗanda suke Ikara? Sai ka ji Bahaushe ne ɗan uwanka ful, mai ma ya fi ka jin Hausa. Sai ka ji shi Bafulatani ne gar ɗan uwanka, amma ya zama Kirista. Yanzu gashi nan sun tunkaran ma Abuja, saboda Abuja tana cike da Fulani a cikin daji, tana cike da ƙabilu na Gwari da wasu ƙabilu masu ɗimbin yawa. Wasunsu da yawa sun shiga addinin Musulunci tun 1950s zuwa 60s har zuwa early 70s, zamanin Sardauna sun shiga addinin Musulunci, amma an daina karantar da su addini. Sakamakon wannan, yau an matsa musu da evangelism, yaɗa addini na Christianity. Ana tura mutane, ana karanta Bible, ana tafsirin shi, ana fassara shi da Fulatanci, ana yi da Hausa, ana da yaren Gbagi, ana da yarurruka iri-iri. Ga sunan, babu yarurrukan da ba a yi a Abuja. Duk ranar Lahadi tashoshin FM ne sun fi guda shida, zaka ji dukkansu sun koma kawai suna ainihin wa'azi ne zuwa ga addinin Christianity. Bafulatani yana tsakiyar daji da rediyon shi yana juyawa, sai ji ana Fulatanci sai ya tsaya. Amma ana kiran shi zuwa ga addinin Isa Almasihu ne, cewa ya zo ya yadda cewa Isa Almasihu ɗan Allah ne. Kaga an kafirtar da shi. To wajibi ne al'umma musulmi su gane muhimmancin wannan, ba dan komai ba sai dan uswatan bi fi'lir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hina ma ba'atha Mus'ab ibn Umair ila al-Madina, domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Annabi ya aika wannan gwarzan matashi mai suna Mus'ab dan Umair, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Annabi ya tura shi garin Madina li da'watin nasi wa ta'limihim, domin ya kira mutane zuwa ga addini kuma ya karantar da su addini. Mun karanta cikakken tarihin Mus'ab a baya, da gwagwarmayar da ya sha, da irin yadda ya gudun hijira daga Makka ya taho Madina tun kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taho. Kaji da ya taho ɗin kuma, duk da yake ɗan gata ne fa, amma kaji yadda ya koma yana yaɗa addinin Musulunci. Sannan kar ku manta, ya rayu a cikin ƙasƙanci da wahala ta talauci da yunwa. Tufafin da ya musulunta da su ƙwaya ɗaya su ne ya rayu da su har aka yaƙin Uhud aka kashe shi. Amma wannan bai zama dalilin da zai firgita shi ko ya tsorata shi ba, tare da cewa uwar shi hajiyar birni ce a cikin garin Makka. Mun kawo cikakken tarihin cewa saboda wadata tana ɗiban gwalagwalai da mundaye tana rataya mishi a hannaye da ƙafafuwa, don dai a san cewa ya fito gidan hajiya, saboda uwar ta haife shi ta yi burin ina ma da mace ce, domin a jikin mace ne ake ganin ado na haƙiƙa. Amma duk da haka kaji sai ya bige game ga sadaukar da rayuwar shi ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka a yau 'ya'yan musulmi suna nan zankame a cikin GRA da quarters quarters, iyayensu ba sa karantar da su komai game da addinin Musulunci. Galibi ire-iren waɗannan anguwanni za ka ga cewa hatta islamiyoyi suna da rauni.
Za ka ga cewa a ire-iren waɗannan anguwanni galibi ba a yin wa'azi wanda zai wayarwa da ire-iren waɗannan kai. Ta za a je a samu wani tsoho ne wanda yana Hausar da ba sa fahimta, saboda zai zo yana basa ƙarƙarar Hausa ne. 'Ya'yan GRA kuma ba sa jin kowane yare in ba Turanci ba. Kenan ya kamata a samu wani wanda tunanin shi zai dace da irin nasu, ya je yana ainihin jansu a jika, yana jawo su zuwa ga addinin Musulunci. Akwai alherai mai ɗimbin yawa tattare da su, amma kasantuwar ba a motso wannan alheran ba ne, kaico ga irin yadda suka zama nan. Yau shekara 12 da ta wuce, a garin Kaduna tsari muka yi musu kawai ire-iren waɗannan 'ya'ya waɗanda suke 'yan gata ne. Amma sai muka ce ba wai tara su za a yi su a yi musu wa'azi ba, dole ne you have to go with their own philosophy. Dole ka tafi tare da irin tunaninsu. Ba za ka je cikin GRA ka je ka tara yaransu haka irin haka ba. A su akwai irin yadda za a yi, za a yi ne kamar hira. Sai a je a tara su kawai, sai a ce youth talk. Kawai hira ce ta matasa kawai da tattaunawa. A zauna a kan kujeru, a kawo drinks a ajiye. Kawai sai a ɗan sako wata matsala. Sai ka ga waccan yarinya, sai ka ga mako mai zuwa ta janyo ƙawarta. Ƙawarta ta sai ga ta zo, musulma ce, amma sai ganta ta zo da jeans, ta zo da T-shirt, ta hawo mota ta miliyan 4. Yarinya ce kuma shekarar ta 17. Kaga dole baka tafi tare da tunani irin nasu ba. Ustazu nan da ɗaliban shi za ta sawo gajeren hijabi ya kore ta, to wannan ta da mini jeans, ya za a yi? Have to work with their own philosophy. Haka a cikin jami'o'i. A yau waɗannan 'yan matan, in ka shiga garin Kaduna, da zan faɗa ma alamar da ake faɗa musu, ana ɗaukan sun fi kowa tsaurin ra'ayin addini. A yau waɗannan 'yan matan da muka yi wa wannan irin hittar, a yau hijabinsu ya fi na kowa girma a Kaduna. Ba sa yawo sai da niƙabi. Amma a lokacin da muka ja su jika, in ka je ka samu, sai ka ɗauka cikin muwaye ne ɗan iskan ma, malaman ne ko kuma shi yasa dole a wannan lokaci ba mu haɗo da ustazai ba, don mun san imaninsu ya wuce, ba za su iya aikin. Dole sai mu ɗan haɗa yadda za abin. A yau waɗannan 'yan matan su suka jawo da yawa daga cikin iyayensu cikin da'awar sunna. Da yawa su suka jawo iyayensu. Don akwai ɗaya daga cikinsu da ta koma wa uwarta gida, ita mata bayani, ita fa ta je ta ji wani youth talk, abin ya ratsa ta. Mako mai zuwa sai ga mahaifiyar ta ta zo. Ka zo aka zauna, ta gabatar da jawabai kaza kaza kaza, ta ce to ai ya kamata su ma a yi musu nasu. Shine a lokacin hanne cracking joke nake cewa that will be an old mama talk, sai zama na tsofaffi kenan. Wallahi a yau su ne ake gani masu tsaurin ra'ayi ma a Kaduna. Su abubuwan matakai ne. Mus'ab ibn Umairin ka gani, dan hajiya ne, uwar shi tana da wadata, amma kaga da Allah Maɗaukakin Sarki ya gamsar da shi addinin Musulunci a zuci, kaji hidimar da yayi. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan da'awa idan ba ku yi ta ba, maƙiyanku za su yi ta, kuma al'amarin zai zo ya gallabe ku, kuma ku zo kuna cewa anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Ina fata an gane. Domin idan suka zo suka yi indoctrinating, suka zuba musu waɗannan munanan aƙidoji, sai kuma su saka musu ƙiyayyarku, su ce da ga sunan su suke azabtar da ku, su suke kaza, yanzu Yesu Almasihu ya turo mu, mun zo mun ƙwace ku. Ku sani da cewa waɗannan mutane maƙiyanku ne. Na sha ba ku labari me ya faru a jihar ainihin Gongola, can Gongola ta daɗin maso gabas, can gaba da Mubi. Wani Bafulatani aka samu, ya samu damar ya kira su zuwa ga addini, sai ya ta'azabtar da su, yana ta gini yana hallaka su. Sai da Turawan Jamani suka zo suka ainihin kama shi, suka tafi da shi, suka dawo suka saka waɗannan mutane a cikin Christianity. So da haka waɗannan mutanen in ka gansu, gani kawai ya ishe ka ka gane suna da baƙar ƙiyayya ga addinin Musulunci. Su ne da yawa mutanen Maiha, mutanen Michika da makamantan waɗannan ƙananan ƙabilu da ke wannan yanki. Za ka ga cewa ƙillatun ƙalilatun jiddan man yuslim.
Kaɗan ne daga cikinsu wanda ake samu yake ainihin musulunta. Saboda haka wannan aiki na da'awa jama'a aiki ne wanda yake wajibi ne. Ƙungiyoyin addini da malamai na musulunci da makarantu da masallatai wajibi ne su rinka yin ire-iren waɗannan. Sannan daga cikin hikimomin yin ire-iren waɗannan jama'a shine haɗin kai da masu sarauta, haɗin kai da waɗanda kasancewa za a yi ƙoƙarin amfani da su wajen ruguza ka. Shine abin da na gaya muku. Allah ya ji kan a Sheikh Al'allamatul Qadi Abubakar Mahmudu Gumi cewa yake duk inda kuka je za ku yi wa'azi, ku je ku haɗa kai da sarakunan gurin. Idan sun goyi bayan ku ma da la'an sun ɗigo bayan ku, ku ci gaba da abin da Allah ya turo ku ku yi. Saboda haka akwai alheri mai ɗimbin yawa. Idan kuka tashi shiga sai ku je wurin sarki, babban sarki ko babban hakimin wurin, sai ba ku takarda. Za ku je a matsayin ku shine ya aiko ku. Saboda haka ba yadda za a yi sai sun sauke ku. Kasu nan in ka shiga cikin ƙasar Ikara da nan cikin ƙasar Zazzau, sai ka je ka samu dagaci ne Kirista, kuma shine pastonsu, kuma shine sarkin noma, shine dagaci, shi ke da sarauta, shine pastonsu, shine malaminsu na Christianity, kuma shine sarkin noma, shi yake zuwa yake karɓo taki yake raba musu. Ka gaya min yadda za ka iya zuwa da wani ra'ayi ka iya samun shiga. Amma an ka zo da takarda ka ce gashi mai martaba sarki ne ya ce in gaishe ka, bayan gaisuwa ya ce in baka wannan takardar, sai ga gaba ɗaya jikin shi ya yi la'asar. Yana karanta ya baka masauki. Ka ji shi da kanshi yana yawo yana sanarwa cewa to mai martaba sarki ya aiko min in tara ku, ga malaman shi za su yi muku wa'azi. Ina fata an gane. Saboda haka lallai ne jama'a a tashi a yi wannan aikin. Idan ba haka ba suna nan ashabul khiyam. Bature zai je kafa tanti ya yi wata 6 a wuri yana jan hankalinsu. Yau fiye da shekara 40 ga sunan suna da ainihin asibiti a Gwarzo. A tsawon waɗannan shekaru 40 ko 50 ma mutum ɗaya suka samu bahaushe wanda ya zama Kirista. Amma duk da haka ba su haƙura ba. Duk wanda yake ɗan garin Gwarzo ne ya san asibitin mishan na Gwarzo. Sannan ka kama hanya ka fita garin Yola, kana fita Bamba gashi nan, nan ma sun zo sun yi. Har yau Bafulatani ɗaya suka samu ya zama Kirista, suka naɗa shi ya zama shine su. Bayan nan har yau ba sake samun na biyu ba a cikin shekaru 60 da ta gabata. Amma har yau ba su haƙura ba. Ba da jima wannan ba, bayan an yi hayaniyan nan da aka yi ta lokacin siyasa, wani ya zo daga kudancin Zaria ɗin nan, bai san yadda nake da Malam Ahmad Garkawi ba. Ya fara cewa Allah ya saka wa Garkawi da alheri. Ya ce Garkawi yake tura mana almajiran shi suna karantar da mu. Bai san yadda muke ba. Na ce mishi to Garkawin nan wani malami ne? Ya ce ka ai wani malami ne mutumin arziki ne lip. Na ce mishi to abokina ne. Ya ce Allahu akbar. Ya ce to amma matsalar da muke fama da ita daga rikicin nan yanzu su ma almajiran dole sun bar garin, saboda an rinka neman ina baki suke ana kashewa. Na ce to shi yasa babban mataki yanzu da ya dace da ku shine a ɗibo 'ya'yanku su zo su yi karatu. Idan ɗan gari ya zo ya karatu ya koma, ya za a yi? Dakan ɗaka shi karɗaka tankaɗan bakin gado. Ya san tarihin kowa, kowa ya san tarihin shi. Shi yaran garin ne, yana da gida, suna da gonaki, suna da kaza. Mai yiwa baban shi shine madakin ƙauyen, ba yadda za a iya kore shi. To duk wannan da'awa tana da ire-iren waɗannan abubuwan, amma fa wajibi ne jama'a a yi wannan da'awa zuwa ga addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Almabhasu salis, malam ya ce wuri na uku wanda ke bincike dangane da fiqh sira fi bai'atil aqabati thaniya. Darussan da za mu ɗauka game da tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wajen ainihin mubaya'a karo na biyu da waɗannan Ansarawa suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wato wannan irin zama da mutanen Madina suka zo, sun zo ne zuwa na ɗaya da kuma zuwa na biyu. Domin gama jin tarihin zuwan farko da kuma darussan da ke ciki, yanzu tarihin zuwansu na biyu Da suka zo suka sake kawo gaisuwa da cappa da kuma wasu baƙin mutane zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. An Jabir ibn Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ma qal, Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce makatha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama 10 sinin yattabi'u an-nasa fi manazilihim. Manzo Allah sai da ya zauna shekara 10 yana bin mutane gida-gida bi Ukaz, a ainihin yankin Ukaz, wa Majanna ko Mijanna, da ainihin Ukaz da ainihin Mijanna. Waɗannan wasu wurare ne guda biyu waɗanda Larabawa tun a jahiliya suke tsaye da kasuwanni na shekara da kalankuwa da sauran bukukuwa waɗanda ainihin suke yi. Ashimala ya ce Ukaz ɗinnan ismu makanin bi qurbi Makka yuqamu fihi fil jahiliya suqun yaqumuna fihi ayyama. A jahiliya suna zaman tsaye da kasuwa, kasuwa ce wadda take ci kamar ta shekara. Na eh haka yuqimuna na karanta. Aha, yuqimuna, na'am, yuqimuna fihi ayyama, suna ainihin wato tsaye da kasuwa a tsawon kwanaki suna ci a wannan gari. Wa Mijanna, Mijanna ɗin nan yace bi fathil mim wa kasriha, a iya cewa Majanna, a iya cewa Mijanna, ma'a fathil jim, tare da ainihin shi jimun ɗin a yi mishi ainihin fataha a kowane hali, ma'ana Mijanna ko Majanna. Mawdi'un, yace wani wuri ne bi asfala Makka, a ainihin wato ƙasa da Makka, ala amyalin, 'yan mil kaɗan ne tsakanin shi da Makka. Wa kana yuqamu bihi lil arab suqun, kasuwa ce wadda Larabawa suke taruwa suke ainihin harkokinsu ita ma. Jabiru dan Abdullahi ya ce sai da shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya share yana bin mutane gida-gida a waɗannan yankuna. Wa fil mawasim, hakanan in an zo wuraren tarurruka na aikin hajji da umara, bimina amina, ya ƙulu yana cewa man ya'wini, wane ne zai rungume ni, man yansuruni, wane ne zai taimake ni, hatta uballigha risalata rabbi, har in samu damar idar da saƙon Ubangiji na, walahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Hatta innar rajula la yakhruju min al-Yaman aw min Mudar. Jabir ya ce haka al'amari ya yi tsanani har ka ga mutum ya taso daga ainihin ƙasar Yaman ko kuma daga cikin ƙabilan Mudarawa. Fayatihi qaumuhu, sai mutanen shi su ce da shi in zai fita, fa yaquluna, su ce da shi ihzar ghulama Quraish, mun ji za ka yi tafiya, za ka je wajen ƙasar Makka, to kai taka tsantsan da wannan yaro na Quraishawa, kai a hankali, la yaftinka an dinika, kar ya raba ka da addininka. Wa yamshi baina rijalihim, manzon Allah ya shiga tsakanin ainihin wato mazajensu, yana ya shiga ya fita yana yada addini. Wahum yushiruna ilaihi bil asabi, suna nuna shi da yatsu suna cewa gashi can asabi, wanda ya zo da sabon addini, wanda ya kawo rikici, wanda ke hada iyaye da 'ya'ya, ana ta nuna shi, yana yawo tsakaninsu ana ta nuna shi. Hatta ba'athana Allahu ilaihi min Yathrib. Jabir ya ce haka Annabi ya zauna cikin wannan kunci har sai da Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato aiko mu, hatta ba'athana Allahu ilaihi, har sai da Allah ya haɗa mu da shi min Yathrib, muka to daga garin Yathrib a Madina. Fa'awainahu, muka rungume shi, wa saddaqnahu, muka gaskata shi. Fa yakhruju ar-rajulu minna, sai kaga mutum daga cikin mu ya fito, fa yu'minu bihi wa yuqri'uhu al-Qur'an, ya fito ya zo ya imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya mishi karatun Alqur'ani. Fa yanqalibu ila ahlihi, ya koma wurin dangin shi. Fa yaslimuna bi islamihi, dangin shi kaf sai su musulunta tun da ɗayansu ya musulunta. Hatta lam yabqa darun min duril ansari illa wa fiha rahtun min almuslimina yuzhiruna alislam. Har sai da aka waye gari ba wani gida daga cikin gidajen Madina, ba wata anguwa daga cikin anguwannin mutanen Madina sai da ya zama akwai tarin musulmi a kowane yanki waɗanda sun yi ƙarfi kuma suna bayyana addinin musulunci a bayyane. Kun ji jama'a, me ya kai ga haka? Haƙuri. Ya kaɗa ya raya. A baya mun ji irin yadda ake dukan shi, ake gaya mai baƙan magana, ake kore shi, ake wartakar shi.
Gashi ana nuna shi, ana wulaƙanta shi, amma bai bari ba. Har ana nan sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo farj, kamar yadda muka ji a baya cewa ka ci gaba da da'awa, baka san ta inda nasara za ta zo ba, baka san sadda nasara za ta zo ba, baka san ta wurin wanda za ta zo ba. Don haka ka buɗe da'awa kawai kai ta yi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka. Idan ka yi haka, kaya abin da Allah yake so, ka bar wa Allah sauran al'amari, kuma za ka ga yadda Allah yake aiki. Na fata an gane. Gashi nan sai da aka waye gari ko ina an musulunta a kowane yanki na Madina, kuma ana bayyana musuluncin. Sun ma'tamaru jami'an, sai waɗannan mutane baki ɗayansu na Madina suka yi shawara bayan sun yi taro. Faƙulna, muka ce, hatta mata natruku Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yutradu fi jibali Makka wa yakhaf? Har zuwa yaushe za mu bar manzon Allah ane mai wulaƙanci, ana ainihin kore shi tsakanin duwatsun Makka daga nan zuwa can, yana zaune cikin tsoro? Yaushe za a yi irin wannan rayuwa? Gashi mun musulunta, mun yi ƙarfi, muna iya bayyana musulunci a ƙasanmu, mu bar mai gidanmu guda ana wulaƙanta shi, ana kore shi daga wannan wuri zuwa wancan wuri, yana zaune cikin tsoro. Farahala ilaihi minna 70, sai mutum 70, 70 rajula, mutum 70 suka tashi suka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A ƙasa malam ya ce inda Ibn Hishamin, a cikin riwayar Ibn Hishamin a cikin littafin sira, ya ce annahum 73 rajulan wa imra'atan, mazaje 70 ne da ainihin wato uku da kuma mataye guda biyu. Kaga wannan riwaya tana bayyana su 75 ne kenan. Ina fata an gane. Shi nan ya ce Ibn Hishamin ya kawo haka a cikin ainihin Asiratun Nabawiyya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Dan bambancin dama ba da labari akan iya samun haka. Ina fata an gane. 70, 72, 73, kusan kasan duk abu ɗaya ne. Hatta qadimu alaihi fil mausim, waɗannan mutane suka taho su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin aikin hajji. Fawa'adnahu sha'ab al-Aqaba, muka yi alkawari da shi akan cewa za mu haɗu a yankin Aqaba, wanda Aqaba ɗin mun ji cewa bayan garin Makka ne a baya. Fajtama'ana ilaihi min rajulin wa rajulaini hatta tawafaina, sai muka haɗu gare shi, amma yadda muka yi haɗuwa cikin hikima aka yi, mutum ɗaya ya zo, mutum biyu su zo, haka uku, biyar, haka aka haɗu. Ba a yo gayya an taho ba, kamar yadda muka faɗi a baya. In kuka samu kanku a wurin da ba ku da ƙarfi, kuka samu wurin da yake ba ku ne kuke da ta cewa ba, ba wai tsoro ba ne, amma tsoron ne, tsoro ne lillah. Ba wai za ku ce bari mu fito mu yi duk abin da za a yi, duk ma abin da zai faru mun yi shahada ba. Sai zama gaskiyar lamari kun yi wa ayoyin da hadisan mummunar fassara, ba ku fassara su da irin yadda Annabi da sahabbai suka yi. Da suka yi za a haɗu, ba su ce da shi mu haɗu a gaban Ka'aba, duk yadda za a yi bala'i mu ma mun shirya. Dan aka ce za a haɗu gaban Ka'aba, za a iya haɗuwa ko ba za a haɗu ba? To amma wanda ba ta kashin za a yi. Sannan kuma in suka taho haka a gansu yu mutum 70, me kake tunani? Mutanen Makka ba za su fito ba? To saboda haka Annabi ba ɗan takife ba ne sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai ma ba 'yan takife ba ne, mutane ne masu ilimi, masu tsari, masu kan gado, saboda Allah suke wa aiki. Don haka suna bin protocols na Allah, suna bin tsarin da Allah ya tsara. Ba wai za su ce ne bari a yi duk abin da zai faru mun shirya, in kuma ba haka Allah yake so ba fa. Dama ba ana neman yarda Allah ba ne? Ana neman yarda Allah ne. Saboda haka sai suka ce to za a haɗu a wuri kaza a bayan gari. Sannan da suka tashi tafiya, to wane da wane ku wuce ku je, wane je ka, wane je ka, shikenan. Ko kun fahimta jama'a? Kamar yadda annabin Allah Yaqub ya gaya wa ainihin 'ya'yan shi, ya bani la tadkhulu min babin wahidin wa adkhulu min abwabin mutafarriqa, sai ce wa ma ughni ankum min Allah min shay'in. Gari ne za su shiga sambala sambalan 'ya'ya jikokin annabawa kyawawa, su shiga gaba ɗaya, ido zai bayu a kansu. Sai suka shiga daban-daban, wannan ta ƙofar doka, wannan ta ƙofar kiba, wannan ta ƙofar kaza, misali, ba wanda ya san sun shigo garin. To haka ake yi. Idan kasancewa akwai wata matsala wadda ba za ka iya tunkara ta ba, to sai ka rinka yin hikima, to ba tsoro ba ce. Amma waɗanda ba su yi taƙayyudi da manhaji na salaf ba, sai ce a yo ai aya ce ta ce kaza, hadisi ne ya ce kaza, Amma matsala ita ce, da Annabi ya shiga wannan halin, yaya ya fassara irin waɗannan ayoyin da hadisan? To yadda Annabi ya fassara shine daidai, naka fassara ba daidai ba ne, ɓata ne. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah madaukakin sarki shiryar da. Faƙulna ya Rasulallahi nubayi'uk, suka ce ya manzan Allah, mun zo mu maka mubaya'a ne. Qala, sai ya ce tubayi'unani ala sam'i wat ta'a fi nashati wal kasal. Naji za ku yi min mubaya'a da gaske, amma fa za ku yi min mubaya'a ne akan za ku ji duk abin da na faɗa muku, za ku yi biyayya ga duk abin da na ce ku yi a halin kazar-kazar da kuma halin kasala. Wan nafaqati fil usri wal yusr, za ku ciyar da dukiyarku a halin wadata da halin rashin wadata. Wa alal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sannan za ku yi min mubaya'a akan za ku rinka umarni da kyakkyawa kuma za ku rinka hana mummuna. Wannan dama siffa ce ta al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Al'umman musulmi su ne Allah ya siffanta da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ya nuna kiristoci ba su yi imani da Allah ba ma balle su yi amr da ma'ruf. To me amr da ma'ruf, me nahyi anil munkar? Wa'azi ya shigo ciki, karantarwa ta shigo ciki, taimakon gajiyayyu, a je a share makabarta ya shigo, a yi gyaran asibiti ya shigo, a je gidan marayu a rinka karɓo renon marayu. Ba za ku yi mamaki ba jama'a, shekaran jiya jiya nan Kirsimeti, ku je ku ga gidan marayu nan na kusa da mu yadda ya cika da abinci iri-iri da celebrations. Amma Kirista nawa ne a yankin anguwan nan? Amma sun je sun kai musu abinci, sun kai musu suturu, sun kai musu flowers, sun kai musu kaza, sun je sun yi rawa da su, sun yi kaza, sun yi kaza. Me yasa musulmi za su abin nan? Ya za waɗannan duk amru bil ma'ruf ne. Yo ya za a yi mu da Allah ya ce mu ne muke da wannan, ya ce su ba su da imanin ma balle su mata hatadu ila hadha, yaushe har suka gano haka suke yin waɗannan abubuwan? Don haka muna buƙatar zakakuran malamai da za su wayar mana da kai, su fahimtar da mu yaya annabi ya musulunci, ba kawai su rinka fassara mana haruffan hija'iyya ba. Ƙala ya ce, rasulu manzo, Allahi Allah, tammat ya cika, bihamdillahi da godiya Allah, wa khutimat, shikenan a tashi. Me aka karanta, me aka fassara, me aka fahimta? Shi da ya karanta bai san me ya dosa ba. Babu tarihi mafi ɗaukaka da daraja irin tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ka je ka samu ana karatun Ashifa, ka ga me kake fahimta? Ba ka fahimta komai. That means something must be wrong somewhere else. Akwai matsala kenan, dole a gano matsalar. Matsalar ita ce ana da malamai ne waɗanda ba su dace da zamanin ba, ba su dace da yanayin ba, ba su dace da da'awar ba. Malamai ne waɗanda ba su cancanta a ce su suke kiran al'ummar musulmi ba, balle a ce al'ummar duniya. Babu shakka jama'a, umarni da kyakkyawa da hana mummuna addinin musulunci shi ya zo da su, musulmi su suka siffantu da shi, ba kafirai ba. Amma yanzu ka je asibitoci ka gani me yake faruwa. Ba za ku yi mamaki yanzu a gari irin wannan a ce asibiti mafi kyau da mutunta mutane shine asibitin kafirai da suka kafa yau wajen shekara 50 da ta gabata ba? Ba za ku yi mamaki ba? Limamin musulmin aka kai asibitin, gobe wani dalili yasa aka kai shi na musulmi, rana ta uku bai da lafiya cewa zai ku kai shi na kafirai. Me yasa? Asalin abin da ya same mu shine abin da nake faɗi. Duk abin da ya faru jama'a, ba za mu dubi mai dace ba, sai kawai sai mu dubi gargajiya. Ka kewaye arewacin Najeriya kaf, da wahala ka samu inda aka samu mutum ɗaya ya ba da ginannen wuri a mai da shi asibitin musulmi in ba Zaria ba. Wannan challenge ne na jefa, ka kewaye arewacin Najeriya kaf. Amma sai aka je sai aka dubi wasu tsofaffi outdated, 'yan shekara 70, 80, wanda yake hatta managing affairs Hatta gudanar da harkokin gidan shi baya iya yi. Waɗannan su ne za su iya gudanar da asibiti irin wannan? Likitoci muke da su matasa shekara 35, 38, 40, ƙwararrun likitoci gogaggu maza da mata, sun yi karatu sun ƙware, suka kai kansu za su rinka taimakawa addinin musulunci. Da aka tara su aka kore su, aka ce an gane sun zo su ƙwace asibitin ne. Shikenan. Sai a gina tangameman masallaci, sai a gina katuwar makaranta, sai a samu 'yan shekara 60, 70, 80, 90 sai a basu. In aka ce me za a karanta, sai ce a rinka karantar da ƙawa'idi da bari biba. To wane tsari za a bi? Sai ce a ai tsari kenan kawai, muna nan yadda muke. Da ya ga wani ustazi ya lallabo sai ce to kar mu sake ganin ku, kun zo za ku ƙwace mana makaranta. Dattijo ne gashi nan shekara 30 da ta wuce a cikin garin Jimeta ya gina masallaci a Yola a jihar Adamawa. Kaf babu masallacin da ya kai shi duk jihar Adamawa. Amma sai zama irinsu suke gudanar da masallacin. Ka je ka samu masallacin ya yi mutsu-mutsu, ba a sallah, ba a karatu, ba a wa'azi. Wata ran da buƙata ta kama aka je aka ce Malam Abdulrazak Haifan zai yi tafsiri, sai suka kulle masallacin suka gudu, suka ce an zo za a ƙwace masallacin ne. Aka yi mun waya na ce a yi tafsirin a ƙofar masallacin kawai, aka shimfiɗa aka ci gaba. Rihaban masallacin kawai ta kwashe jama'a. Shekara 30 da ta wuce wani mai kuɗi ɗan boko ya gina masallaci ya kwanta ya rasu. Idan kiristoci ne ba za su bar shi hannun irin waɗannan ba, sai a saka su cikin kwamiti, amma sai a samo matasa waɗanda suke da tunani irin na zamani, sai suna gudanar da abubuwa ana kawo ci gaba. Ba masallaci da ke kan network din Najeriya. Me yasa? Wani irin abu ne wannan? Saboda me? Saboda kawai wai sai ana ganin cewa shi addinin fa dama na tsofaffi ne. Kowa yana da zamanin shi jama'a, kuma kowane irin aiki yana da irin mutanen da suke yin shi. Yanzu kana jin makaranta irin wannan, Allah ya raya mu nan da shekara 50, kana jin ya dace mu gudanar da ita? Fau fau fau, sai dai mu koma ana wa'azi mu ji. Waɗannan yaran da muke training yanzu su ne za su zama malamai, su za su cancanta a wannan lokacin. Don mu a wannan lokacin ba abin da muke jin daɗin shi a duniya. Dage-dage ma an aka kawo maka cewa za ka yi a'a, a kawo kuka lami, sannan kuma a kawo gauta a barbaɗa a kai. Duk wani abu bahago shine daidai da kai a lokacin, saboda you are approaching the grave. Ina fata an gane. Wannan ita ce gaskiya jama'a. Abin da yake damu mu kenan galibi, sai mu ga cewa ai mu muka gina masallacin, ai mu muka gina makarantar, amma a ina waɗanda muka yi training su ne daidai da wannan zamanin? Ko waɗannan mutane suna da zamaninsu. Saboda haka jama'ar musulmi ku ji wannan da kyau. Wannan addini namu babu shakka addini ne wanda yake yana buƙatar adda'a, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuma ba wai wa'azi kaɗai shi yake ɗaukar wannan ma'anar ba. Duk waɗannan ayyuka na musulunci suna daga ciki. Yanzu ma'aikatu ne na lafiya, ma'aikatu ne na menene menene, duk sun ba da izinin fa kowa zai iya buɗe gidan marayu. Ba wanda ya hana ka ka buɗe gidan marayu. Ka je CAC taimaka ainihin registration, ka rinka karɓo taimako wurin masu kuɗi kana ci da marayun, kuma ka tayar da su akan addininka da aƙidarka. Ba wanda ya hana. Ka tafi gidan marayu na gwamnati, ka je ka ɗibo 'ya'ya, ka zo ka ci da su, ka yi tarbiyyar su akan addinanka. Ba wanda ya hana. Amma abin cewar gidan marayu guda nawa ne al'ummanmu? Nan Rabitatul Alamil Islami ta zo da mashru', wani project ne gashi nan aka zo da shi, za a taimaka wa marayu. Da aka zo sai kowa ya kawo sunan ɗan shi, aka yi ƙarya cewa uban ya mutu. Da suka ga adadin sai suka ce wannan ya wuce iya abin da suke tsammani, ba za su iya ba. Komi namu sai mu violating, komi namu sai mu ruguza shi, sai mu kibi da shi yadda ya kamata. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce musu lallai ne za su tsaye akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. Wa an taqulu fillahi, sannan ku rinka wa'azi kuna faɗin maganganu game da Allah, la takhafuna laumata la'im, ba tare da jin tsoron duk wani zargin mai zargi ba. Kun ji sharaɗi fa annabi yake musu, za ku bi ni akan addinin musulunci? Eh, to waɗannan su ne sharuɗa. Za ku yi wa'azi, za ku faɗi gaskiya game da Allah, ba za ku ɓoye ba, kuma ba za ku ji tsoron zargin mai zargi ba. A zage ku, a tsine muku, a yi tabayyada, a buga a ƙasa, a yi carbi 70,000 ba ƙwaya uku, duk abin da za a yi. Wani tasbihin ma aka yi akan ku fa zuwa za a tsinka 'ya'yan carbin a zubar saboda tsabar bala'i aka roƙa muku. An sa alƙali a Najeriya in yi hukunci na kisa, biran ma shi kanshi sai a karya. Biran da aka rubuta rahoton hukuncin kisa sai a karya shi. Haka Bature ya tsara musu. To akwai mugunya addu'ar da in aka yi muku ma sai a tsinka carbin a je a zubar da shi, saboda ba zai sake wani addu'a na alheri ba kuma shi carbin, saboda tsabar bala'i da aka roƙa muku. To duka ku ji tsoron wannan, ya zama kawai za ku yi wa Allah aiki ne. Wa ala an tansuruni, sannan za ku bi ni a bisa sharaɗin cewa za ku taimaka mini. Fatamna'uni, sannan za ku tsaya ku ga cewa kun hana duk wanda zai taɓa lafiyata ko dukiyata ko duk wanda zai taɓa da'awata. Idza qaddamtu alaikum, idan na dawo gurinku. Ma'ana yanzu ana yarjejeniya ne, kun yadda in dawo garinku bayan kun musulunta? Eh, to za ku tsaya mini, ba wai in zo garin kuma ku watse min ba. Zan zo garin, amma duk wanda ya taso min za ku tsaya mini. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin sharaɗi da dole ka same shi. Za ka je wani gari a matsayinka na mai wa'azi, dole ne 'yan gari su tsaya maka, in ba haka ba tun za a gama da kai. Sai da aka waye gari wani lokaci 'yan shi'a sun ɗauko fitsara a Najeriya, sai su buga malamin ahlus sunna waya ya zo musu wa'azi, su ne ɗaliban ahlus sunna, su shirya mai ƙarirai ya ruɗu. Sai ya je su tarbe shi a bayan gari, su je su kai shi, su zazzagi uban shi, su kokkoɗa mishi mari, su dawo da shi bayan gari can su jefar da shi a daji, su ce kuma suna tsaye sa ga ya dawo garin. Duka tambayi Malam Abdulwahab, sun taba mai haka. Tabka tambayi Malam Aminu Daura, shi ma sun taba mai haka. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Dole ne ya zama waɗanda za su gayyace ka su mutunta ka, su tsare lafiyarka, su tsare dukiyarka, su kula da kai. Ina fata an gane. Wannan annabi ne yake wannan sharaɗin fa. Annabin da yake da aya da take cewa wallahu ya'simuka minan nasi, amma kuma yake cewa me? Fatamna'uni idza qadimtu alaikum. Za ku tsaya ku kare ni, ku kare dukiyata in na iso. Mimma tamna'una bihi anfusakum. Eh? Mimma tamna'una minhu anfusakum. Ku kare ni daga duk abin da kuka san in ya tayar ma kawunanku, kuna kare kanku, to ni ma ku kare ni. Wa azwajakum, duk abin da ya tashi zai taba matayenku, ni ma ku kare nawa matan. Wa abna'akum, duk abin da zai kare ƴaƴayenku, duk abin da zai taba ƴaƴayenku wanda kuke kare su, ni ma ku kare nawa ƴaƴan. In har kun yadda haka a nan duniya, to na yadda da musuluncinku, na karɓe ku a matsayin mabiya, kuma zan dawo garinku, wa lakumul janna, aljanna kuma ta tabbata gare ku gobe kiyama. Qala, mai riwayar wannan ainihin hadisi sai yake cewa faqumna ilaihi, sai muka miƙe ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa bay'nahu, muka yi shi mubaya'a. Wa akhadha bi yadihi As'ad ibn Zurara, sai As'ad ya sauri ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana ya tsaida mubaya'ar. Ana cikin yi sai wani daga cikin mu sai ya miƙe, sai ya cafe hannun manzon Allah, sai ya kauda hannun haka, an tsaida mubaya'ar. Wa huwa min asgharihim, yana daga cikin ƙananan waɗannan jama'a, yana daga cikin wato ba daga cikin manya-manyan, yana daga cikin sahun matasa ƙanana. Faƙala, sai ya ce ruwaidan ya ahla Yathrib, ku saurara ya ku mutanen Madina, ku saurara. Fa inna lam nadrib akbadal ibli, ba mu ainihin ɗaura wa raƙuman musirdi muka taho ba, illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullah, sai muna sana cewa shi manzon Allah ne. Don haka yanzu ba mun zo musulunta ba ne kadai.
Wa anna ikhrajahu al-yawm, kuma sai da muka san cewa fitar da shi yau ɗin nan daga garin nan mufaraqatul lil arab kafa, to zai rabu da Larabawa ne gaba ɗaya. Wa qatla khiyarikum, sannan kuma kisa ne ga zababbunku. Wa anna ba'dakum ko wa anna haka wa anna ta'addudakum as-suyufa wa an ta'addudakum as-suyuf, haka kuma sai da muka san cewa lallai hakan ƙarfafuwa ne da ainihin wato takubbanku. Fa imma antum qaumun tasbiruna ala zalika, to ko dai kusan cewa lallai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya taho tare da ku, za ku yi haƙuri akan duk waɗannan abubuwa, wa ajrukum Allah, ladanku na wurin Allah. Wa imma qaumun wa imma antum qaumun takhafuna min anfusikum jubna, ko kuma ya zama ku mutane ne waɗanda kuna da ainihin wato tsoro ga kawunanku. Fa bainu zalika ko fa bayyanu zalika fa huwa udhru lakum inda Allahi. Haka ne? Eh, fa bayyanu zalika fa huwa udhru lakum inda Allahi. Sai ku yi bayani ɗayan abu biyu, in ma za ku fita da shi daga garin nan to kusan ga matsalolin da za su biyo baya. Matsalar farko ita ce kun raba shi da dukkan Larabawa kenan. Sannan haka zai ja ɗauki ba daɗin da za a kashe manya-manyan shugabanninku Larabawa. Sannan haka haɗuwa ce ta takubbanku wadda in haka ta faru to kenan za ku tsayo akan ku, za ku taimaka mishi. To ko dai ku san cewa za fa ku jure akan wannan, to in za ku jure ɗin ladan ku na wurin Allah. In ko ba haka ba to ba bakin komi kuke ba, ko matsorata ne. Don haka sai ku bayyana, imma ya zama uzurinku a wurin Allah ko kuma dai gashi nan. Qalu, sai suka ce amta anna ya As'ad, kai As'ad kauce ka ba mu wuri. Fa wallahi la nada'u hadhihi al-bai'ata abadan, wannan mubaya'ar da muka fara ba za mu batta ba har abada. Wala naslubuha abadan, kuma ba za mu yi watsi da ita ba har abada. Kala mai riwaya ce fa qumna ilaihi, shikenan sai muka tashi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa baya'nahu, duk muka yi mishi mubaya'a. Wa akhadha alaina, ya ainihin wato kafa mana dokoki, wa sharata ako, sannan ainihin wato yayi mana sharadi, yu'tina ala zalikal janna, ya mana sharadin cewa in mun cika waɗannan dokoki to za mu samu aljanna. Radiyallahu anhum ajma'in, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su baki ɗaya. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ne ya ainihin fitar da shi, Hakim ya inganta shi kamar yadda malam ya faɗi, sannan kuma al-Imam Zahabi ya ainihin mara mishi ba. Ibnu Kathirin a cikin Albidayatu wa Nihaya ce wannan ainihin wato hadisi yana da nagartaccen isnadi wanda ya cika sharuɗan al-Imam Muslim. Abinda duk waɗannan suke ba mu labari, abin da wannan hadisi yake ba mu labari shine me? Tarihin wannan mubaya'a ta biyu. Kun ji dai tarihin ta farko mun ji ta a can baya, wannan tarihin ta biyu ne ya zo. Sa'an nan sai sake kawo hadisin da ya mara baya da wannan, wanda daga bayan shi ne kuma zai biyo baya da tattauna darussa a kai. Sai ce wa an Junadata ibn Abi Umayya qala, Junadatu dan Abi Umayya ya ce dakhalna ala Ubadata ibn Samit wa huwa marid, mun shiga wurin Ubadatu dan Samit a lokacin bai da lafiya. Qulna, sai muka ce aslahaka Allah, Allah ya baka lafiya. Haddithna bi hadithin yanfa'uka Allah bihi, yanfa'uka Allah bihi. Faɗa mana wani hadisi wanda muke fatan Allah ya amfanar da kai da wannan hadisi ko kuma da faɗa ba da kai. Sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ka ji shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qala, ya ce shi wannan dattijo kenan Ubadat dan Samit. Da'ana annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fa qala fima akhadha alaina an nuba'a ko an bay'ana ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alaina alla nunazi al'amra ahlahu illa an tarau kufran bawahan indakum min Allahi fihi burhan. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kiraye mu, ya ce da mu Fima akhadha alaina, daga cikin sharuɗan da ya mana, an baya ana ala sam'i, akan muka yi mishi mubaya akan za mu ji duk magana da ya faɗa mana, watta'a, za mu yi mishi biyayya game da duk umarnin da ya bamu, fi manshatina wa makrahina, a duk wani hali da muke ciki na nishaɗi da kuma hali na tirsasawa. Ma'ana da annabi zai ce mana mu yi kaza, muna son wannan abin, muna jin daɗi, za mu je mu. Da zai ce mu yi kaza a halin wannan abin ba mu son shi, ba mu jin daɗi, za mu je mu yi. Sharaɗin mu baya kenan. Wa usrina wa yusrina, da kuma halin kuncin mu da kuma halin ainihin wato muna cikin yalwata. Wa asaratin alaina, sannan kuma da ainihin wato za mu fifita biyayya shi a kanmu, wato bin shi da sauraron magana shi ya fi mu kanmu, ya kuma fi mu abin da muke so. Walla nunazi al'amra ahlahu, sannan duk waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ne suka zama shugabanninmu, to ba za mu yi musu jayayya akan wannan shugabanci ba, illa an tarau kufran bawahan. Annabi ya mana sharaɗi akan sai in kun ga kafirci ƙarara, indakum min Allah fihi burhan, wanda kuke da hujja a wurin Allah, wanda in kun yi mishi fito na fito ranar kiyama kuna da abin da za ku gaya wa Allah. Mun tattauna sharhin wannan a tafsirin Alkur'ani da muke, in ba ku manta ba, lokacin da muka zo muna tattaunawa dangane da tsari na khilafa a musulunci, cewa ba a yi wa shugaba tawaye na a fito ainihin wato a yi gaba da gaba ko kuma a yi mishi fito na fito, kamar yadda ba za a fito a ce a kifar da gwamnatin shi ko kuma a kakkaɓe sarautar shi ko a yi mata wani makirci ba, sai in an ga kafirci kafirci ƙarara wanda ana da hujja a wurin Allah ranar alkiyama da za a kafa cewa mun yi watsi da mubaya'ar da muka yi mai ne saboda ya kafirta, ko kuma mun ga akwai kafirci a cikin harkar. Ina fata an gane. To malam ya ce wa ba'da an tammat bai'atul Aqaba ala nahwi alladhi dhakarahu Jabir radiyallahu anhu. Bayan da wannan mubaya'a ta biyu ta gama kammaluwa kamar yadda ka ji Jabir ya faɗi ko, bari ka ji sharri na shaiɗanin aljani. Saraha shaitanu alal Aqaba, sai wani shaidani ya kwarmata ihu a tsakiyar wannan yanki na Aqaba inda aka yi wannan zama. Bi an faza sautin, da murya mafi ƙara wadda ta shiga ko'ina, ita ce ta yi nufuzi zuwa ko'ina sai da aka ji. Sumi'a, aka ji shi ƙa'ilan yana cewa ya ahalal jababib, ya ahalal jabajib, ya ku mutanen Jabajib. Shine yankin Mina ɗin, dama an ce ita Aqaba ɗin tana jikin Mina ne, Mina kuma tana jikin Makka. To shine sai ya kirayi mutanen Mina, duk waɗannan da suka taru. Kar ku manta dama Jabir ya ce an yi mahaɗa ne a Aqaba. Aqaba na kusa da Mina, ga jama'a sun taru a lokacin aikin hajji. Yanzu waɗannan mutane sun gama mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ji cewa wajen mutum 70 har da wani abu. To shedanin aljani ne fa sai ya ga a yanzu waɗannan mutanen sun yadda da duk waɗannan sharuɗan, to in aka bar su suka tafi, to duk abin da aka yi sharaɗin nan suka zartar da shi, shikenan musulunci ya kafu. Mutane na zaune a Mina kawai sai suka ji ana cewa ya ku jama'ar da ke Mina, hallakun fi muzammim, kun san menene Muhammadu ke ciki? Haka suke kiran shi. Gashi a ƙasa mala ya fassara ya ce hadhihi kalimatun tutliquha Quraishun wa ta'ani biha Muhammadan. Sukan kira Annabi Muhammad sai su ce mishi muzammim. An gane? An fahimta jama'a? Wa fi sahih al-Bukhari, mala ya ce hadisi ya zo cikin sahih al-Bukhari, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ala ta'jabuna kaifa yusrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'anihim. Manzon Allah ya ce wa sahabbai, o ba kwa mamaki yadda Allah yake kawar mini da zagi da sharri da tsinuwa da Qurayshawa suke mun? Yashtumuna muzammiman, kullun suka tashi sai su ce muzammim ya ci kaza kazan shi. Wa yal'anuna muzammiman, suna tsine wa muzammim su ce Allah ya tsine wa muzammim. Wa ana Muhammad, ni kuma Muhammad ne. Kaga ba da ni suke. Ku duba yadda Allah yake wa annabi aiki. Ko kun fahimci hadisin? Annabi yana cewa sahabbai ne, ba ku ga ikon Allah ba yadda yake kawan min da zagin su da sharrin su. Kullun suka tashi sai su ce Allah ya tsine wa muzammim. Yace to ni ba muzammim sunana ba, sunana Muhammad.
Ko kun fahimta jama'a? Haka zaka ga ko a irin waɗannan zamunan, haka zaka ga in suka tashi zagin ku sai ga suna zagin ku da wani suna, ba sa kiran haƙiƙanin sunan. Shikenan, baka da matsala, ba da kai ake ba, wancan suke zagi, kai kan Allah ya karkatar maka. Ko kun fahimta jama'a? To shine sai aka ji shedan yana cewa ya ahlal jabajib hallakum fi muzammim wasaba. Shin kun san me Muhammad yake ciki da waɗannan karkatattu ma'ahu waɗanda ke tare da shi? As-saba ɗin nan jam'u sabi, wato waɗanda wa kana al-kuffar yutliquna hadhihi al-kalima ala man dakhala fi al-islam ala ahdi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam fi bidayati al-islam. Kafirai sun kasance duk wanda ya shiga addinin musulunci sai su ce mishi sabi'i. Mun karanto a can baya inda muke ishara ma shi kanshi annabi sukan ce mishi sabi'i, wato wanda ya zo da sabon addini. To wannan shaidani shela ike. To ga Muhammadu fa da shi da waɗannan da suka zo da sabon addinin nan tare da shi, qad ijtama'u ala harbikum, sun yi taro akan za su yaƙe ku. Kun ga yadda shaidan yake yada jita-jita ko? Tsakani da Allah, a cikin wannan tattaunawa da aka yi akwai taro akan za a zo a afka musu, amma kun ji abin da suka ce kenan. Haka yanzu za ku yi wa'azi ku tashi, sai jami'an tsaro SS, CID, police sai su kira ku sai su ce an ji cewa kun ce za ku je ku buga bom a wuri kaza. They want to take the foolishness out of you. Suna son su mai da ku wawaye ne. Saboda me? Saboda sun san galibi ustazanmu da malamanmu ba su iya magana da 'yan boko ba, su iya magana da hukuma ba. Da sai ka natsu sai ka ce a ba haka ba ne. Shikenan kawai. Kar kai magana doguwa. Amma ustaz sai ka ce ni din eh da yaushe to an ce din. Ah, they have taken the foolish out of you. Dama sun zira ka ne. Ko kun fahimta jama'a? So ku gane, shi yasa wallahi yana daga cikin aiki akan malaman sunna a wannan zamanin su koyar da waɗannan ustazai yaya ake dealing da 'yan sanda, ya ake dealing da SSS, ya ake dealing da jami'an tsaro. Don wallahi idan harka ta kama malamai ko ustazai da waɗannan irin 'yan boko ko waɗannan makirai, yanzu nan sai su zirma su, because they are not exposed to the world. Ba su goge da irin duniyarsu ba. Sai a ce maka ustazu e rubuta irin yadda kake wa'azozi a nan. Sai ka rubuta cikin sadara uku, ina wa'azi ne zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa manhaji na salaf. Sai ka ba su. Shikenan kawai, shikenan, haka ake yi. Ce a to ai baka faɗi ba, kana kafirta mutane ko kana kaza, sai ka ce a to ka rubuta wannan tambayar shin an samu. Wallahi yadda ake koya ustazai karatu sai an koya musu wannan, don abin da yake faruwa jama'a, da haka ne suke bi suke rugurguza dukkan da'awoyi da suke tasowa. Ko kun fahimta jama'a? Ku je ku tambayi Hafiz Ringim, shugaban 'yan sandan Najeriya. Ku je ku tambayi Balla Nasara, shugaban 'yan sandan jihar Kaduna. Ku je ku tattauna da su, ku ga yadda muka yi dealing da su da suka shiga harka da mu. Sai da suka waye gari fitowa suke suna janye kansu. Tambaya ce za a yi maka da gangan ana son a zira ka. Sun ɗauka cewa yadda suka fito daga ƙauyukan Ringim da ƙauyukan Kebbi haka mu ma 'yan ƙauye ne. Zaria tsakiyar Najeriya ce, tsakiyar birni ce. Litunzira ummal qura wa man haulaha. Mu 'yan birni ne, ba 'yan ƙauye ba ne. Sai da suka waye gari kowannensu yana jin kunyan maganar. Magana ta zama mishi abin kunya. Sai da aka waye gari a wannan lokaci shugaban 'yan sanda na garin na ya tara 'yan sanda yana gargaɗin su, to kun ga fa yadda malamai suka zama ba su da mutunci, don haka duk ɗan sandan da ya taɓa wani malami za mu kore shi, ba ruwanmu da shi. Me yasa? Mun yi dealing da su. Dealing wanne iri? Dealing psychologically, academically. Ka je ka ɓata rayuwarka a makarantar 'yan sanda, ba kai digiri mai kyau ba. Haka ya kamata. Shi yasa dole ne, kamar yadda ɗan Fodiyo yake faɗi a cikin littafin shi Nuru Zaman, a samu malaman kowane zamani sai daidai da zamanin. In ba haka ba wallahi barin gaya muku, Kafirai ne da fajirai da fasikai suke amfani da agencies of forces, 'yan sanda da jami'an tsaro, wajen rugurguza da'awoyi a duniya. Ku je ku tambaya, da haka suka rusa Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Kun sake jin magana shi? To nan da shekara 10 kajin zai iya fitowa ya magana. They have taken foolish out of him. Saboda me? Ya zo ya ɗauka abin gado ne, tunda baban shi malami ne shikenan kawai zai iya. He has no regard to any person whatsoever regard. Baya mutunta kowa. Ya zo ya ci mutuncin kowa saboda yana ganin tunda shi dan malami ne. Annabi da ya zo zai da'awa, ba nan muka ji tarihin shi ba, sai da aka kai shi duk ya gaisa da annabawa, suka sa mishi albarka, suka yi mishi nasiha, suka nuna mishi yadda ake aikin. Amma kai.